الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بايعك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da yau na ga wata Zulhijja 4, yau 4 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 kenan ko 14 ga watan 1 shekara ta 2005 miladiya. Mun ɗauki tsawon lokaci ba mu yi karatu a cikin littafin mu ba na Umdatul Ahkam. Yau za mu ci gaba daga daidai inda muka tsaya. A da can, kamar yadda aka bani labari, mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 193, haka ne ko? Hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As wanda yake cewa inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dawud wa ahabba salati ila Allah salatu Dawud, kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu wa kana yasumu yawman wa yufṭiru yawman. Wannan shine ƙarshen abin da muka tsaya a kansa a wancan lokaci a darasi na 34. Yau kuma shine darasi na 35. Wato za mu tashi kan hadisin al-hadithur rabi' wa tis'una ba'da al-mi'a, hadisi na 194, hadisi na 194. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: awsani khalili sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi thalath siyamin thalathati ayamin min kulli shahr wa rak'atay ad-duha wa an utira qabla an anam. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce awsani khalili bi thalathin, badadi na yayi mun wasici da al'amura guda uku, yayi mun wasiya da ababai guda uku. Khalil badadi, wato babban abin ƙauna, babban masoyi. Lafazin al-khalil daga al-khulla ne, kamar yadda al-habib yake daga al-mahabba ko al-hubbu. To sai dai al-khulla ta fi tsananin ƙauna sama da al-mahabba ko al-hubbu. Shi yasa duk cikin bayin Allah Ubangiji ya riƙe mutum biyu ne ya ba su matsayin khalil, daga Annabi Ibrahim sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. An fahimta ko? Manzon Allah kuma ya faɗa cikin hadisin Bukhari ya ce inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahim khalila. Ubangiji ya riƙe ni a matsayin khalil irin yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Da haka idan ka ce da manzon Allah Habibullahi, ka rage masa matsayi, sai dai ka ce da shi Khalilullahi. Haka Annabi Ibrahim inda zaka ce da shi Habibullah, ka rage masa matsayi, sai dai ka ce da shi Khalilullahi. To a nan Abu Huraira ya ce wato badadi na Khalil dina ya mun wasiki da al'amura guda uku. To wane ne Khalil din wani? Abu Huraira ne Khalil din manzon Allah ko manzon Allah ne Khalil din Abu Huraira? Me bambanci tsakanin biyun? Ma'ana manzon Allah ne Khalil din Abu Huraira ko Abu Huraira ne Khalil din manzon Allah? Idan an ce manzon Allah ne Khalil din Abu Huraira, abun nufi ba wanda Annabi Ibrahim ke so a cikin duk halitta irin wa? Irin manzon Allah. Idan ku aka ce a Abu Huraira shine Khalil din manzon Allah, abin nufi duk cikin halitta ba wanda manzon Allah ke so irin Abu Huraira. Ya magana take, ta farko ko ta biyan? Dan mun tabbatar da manzon Allah ke son Sayyidina Abubakar ya fi yadda yake son Abu Huraira, haka yadda yake son Umar, haka yadda yake son Uthman, haka yadda yake son Ali. Waɗannan mazaje gaba ɗayan su manzon Allah ya fi ƙaunar su sama da yadda yake son. Amma kan shi Abu Huraira ba wanda yake so a duniya cikin halitta irin manzon Allah.
Ina jin ma'anar ta fito. Ausani khalili bi salatin, badadi na yayi mun wasici da al'amura guda uku. Siyami thalathati ayyam min kulli shahr, yin azumi guda uku a kowane wata. Wa rak'atay duha, da rakawoyi guda biyu na sallan walaha. Wa an utira qabla an anam, da kuma lallai in yi wutiri na kafin in yi bacci. Waɗannan al'amura guda uku manzan Allah ya yi wasiti ga Abu Hurairah da su. To malamai suka ce abin da wannan ke nunawa ƙarfafuwar mustahabbancin waɗannan lamurra guda uku. Ma'ana ba wai mustahabbi ne ga magarin mustahabbi ba, mustahabbi mai ƙarfi. Yani kulluha mustahabbatun istihbaban mu'akkadan, dukkanin su kowanne mustahabbi ne mai ƙarfi. Daga ina ka fahimci ka? Daga kalmar wasiya. Yace ausani, ka ko wasici kada mutum wasici ne ga abu mai muhimmanci, ba abin da yake baya da muhimmanci ba. Wato kenan mutum ya yi azumi guda uku a kowane wata, in son samu ne ya ranar 13, 14, 15, haka aka fi so. Sannan kuma ya kasance yana yin raka'a ta duha, raka'a ta duha. Malamai suka ce me yasa aka ce ya umarce shi da raka'a ta duha tare da cewa wuturi ya fi lada? Ko da ke ayi wuturin ya zo a ƙarshe ce wani utira qabla an anam. Sannan me yasa ya umarce shi da raka'a guda biyu na walaha bayan raka'atan al-fajr sun fi su lada? Tunda manzo Allah ce raka'atan al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun fi duniya da abin da ke cikin ta. Sai waɗansu daga cikin malamai suka ce kasancewar raka'atay duha na da muhimmanci musamman ga mutumin da baya iya kiyamul laili, ko kuma zai yi amma yar gajeruwa. To idan yana raka'atay duha sai ta cike wancan gibin. To shi Abu Hurairah mutum ne mai damuwa da ilimi da daddare, ƙoƙarin haddace mai yi da rana wajen manzon Allah. To wannan yana cin lokacin sa ta yadda baya samun daman kiyamul laili mai tsawo. To sai manzon Allah ya cike masa gurbi cewa to ko da rak'atai duha ka rinka yi dan ta cike wancan gurbin. Ina ba da an fahimta. Ashe rak'atai duha suna da muhimmanci. Kuma sallan wa duha ɗin nan raka'a biyu ce asalan, amma mutum na iya raka'a huɗu, yana iya raka'a shida, yana iya raka'a takwas. Dukkanin su hadisai sun nuna haka. Dukkan su Sheikh Nasiruddin Albani ya tara su cikin hadisi cikin littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith manar sabil, gaba ɗaya hadisin raka'a biyu da raka'a huɗu da raka'a shida da raka'a takwas. Mala ya ce ma yu'khadhu min hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko istihbabu siyami thalathati ayyamin min kulli shahr, mustahabbancin yin azumi guda uku a kowane wata. Wal aula an takuna thalitha ashar wal rabi'a ashar wal khamisa ashar. Yafi abin da yafi dacewa kwanaki ukun su zama 13 da 14 da 15 ga wata. Wa qad warada fi ta'yiniha hadithu Qatada ibn Milhan alladhi akhrajahu ahlu sunan. Akwai hadisi wanda ma'abuta sunan Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah suka ruwaito hadisin Qatada ibn Milhan wanda ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya'muruna an nasuma ayyam al-bid thalitha ashara wa rabi'a ashara wa khamisa ashara. Maza Allah ya kasance yana umartar mu ma'azinci kwanakin da wata ya fi haske cikin su, su ne 13 da 14 da 15 ga wata. Wa qala hiya ka hay'ati dahri. Maza Allah ce idan mutum ya azumci wannan guda uku a kowane wata zai zanto kamar kullum azumi yake ladan da za a bashi, saboda azumi guda uku a kowane wata. Kuma ga ka'ida man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To kenan kamar ya azumin kwana 30 ne kowane wata, kai kwana uku kamar kai 30 ne gaba ɗaya, kamar rayuwarka azumi kake, ladan da za a baka. Na biyu, istihbabu salati duha wal muwazabati alaiha, istihbabu salati duha wal muwazabatu alaiha liman lam yaqum salat al-layl. Mustahabbancin wato sallan walaha da kuma luzuntar ta ga wanda baya yin qiyamul layli, li alla tafutahu salatul layli wan nahar, kada a ce sallar dare ta kubuce ma kuma sallar rana kuma ta kubuce maka. Na uku, alwitr qabla an-nawm, wato mun fahimci mahimmancin yin sallan wutri kafin mutum ya barci. Fi haqqi man yaghlibu ala dhannihi annahu la yaqumu akhir al-layl, wannan fa game da mutumin da ya san in ya kwanta ba zai iya tashi a ƙarshen dare ba. Amma man ghalaba ala dhannihi al-qiyam, amma wanda zatonsa ya rinjaye kan cewa zai iya tashi, fa yu'akhiruhu ilayhi, to mafi kyau yayi jinkirin wuturin sa a ƙarshen dare sai yayi. Ma'ana wannan yakan yi muzakara da daddare. Idan ya muzakara da daddare ya kai 12 ko ka kai ƙarfe 1 kana karatu, Sannan ka ce bari in kwanta sai in tashi ƙarfe 3, kila mutum ba zai iya ba, ko in tashi ƙarfe 4, kila ba za ka iya ba, kila sai an yi asalatu za ka tashi. To mafi muhimmanci a wannan lokacin sai kai kiyamul lailin ka a wannan kafin ka kwanta barci, saboda in ka kwanta ko da baka tashi ba dai bai kubuce maka ba. Abin da dai malai yake so ya ce a nan gurin, mustahabbancin yin wuturi kafin mutum yayi barci laisa ala itlaqihi, ba wai haka yake ƙofa a buɗe ba. Wannan an faɗe shi ne ga mutumin da yake jin tsoron ba zan iya tashi ba, to mafi kyawu yayi wuturinsa a farkon dare. Amma duk mutumin da yake da kyakkyawan zaton zan iya tashi, ko ya sanya na'ura da za ta tashe shi, to wannan ya bari a ƙarshen dare ya yi shi ne ya fi lada sama da ya yi shi a farkon dare. Wa in fatahu bi nawmin, ko da qiyamul layl zai kuma cewa mutum wato saboda barci ko mantuwa, fal mustahabu an yaqdiyahu, to mustahabi ne mutum ya rama wutri din da rana. Ya halatta karama shafa'i da wutri da baka yi ba jiya da daddare, karama shi da rana, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, ya halatta karama shi. Abu na huɗu, anna hadhihi al-ahkam ath-thalathah al-mazkura, waɗannan hukunce hukunce guda uku da aka ambata, min wasayan nabi sallallahu alaihi wa sallam al-ghaliya, suna daga cikin wasiyoyi na annabi waɗanda suke masu tsada, masu daraja. Idan an ce al-ghali, abin da yake mai daraja, allati yanbaghi an yu'tana biha, wanda ya dace a ce mutum ya kula da su, wa yahrisa alaiha, mutum kuma ya wa yuhrasa alaiha, a kwadaito akan su, li'annaha azimatun naf'i jalilatul qadri, domin ababai ne masu girman amfani, masu girman matsayi. Mun gama da wannan hadisin. Al-hadithul khamis wa 90 ba'da al-mi'a, hadisi na 195, an Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far qal سألت جابر بن عبد الله أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة؟ قال نعم. زاد مسلم ورب الكعبة. Wannan hadisi an karɓo daga Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far. Kala shi Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far ya ce sa'altu Jabir ibn Abdullah, na tambayi Jabir dan Abdullah, tunda Jabir na cikin sahabbai, shi ko wancan Muhammad ibn Abbad baya cikin sahabbai. Na tambayi Jabir dan Abdullah, ana hannabi sallallahu alaihi wa sallama an sawmi yawmil juma'a, shin haka ne manzon Allah ya hana ai azumi ranar juma'a, ya hana yin azumin nafila ranar juma'a, haka ne kuwa? Fa qala na'am. Jabir ya ce eh, haka ne, manzon Allah ya hana azumi ranar juma'a. Zada Muslim, wannan riwayan Bukhari da Muslim kenan, amma a wata riwaya ta Imam Muslim, wa rabbil ka'abata, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, manzon Allah ya hana azumi ranar juma'a. Wato ya kara da wannan kalmar wa rabbil ka'aba. Sai dai malaman hadisi yana daga cikin abin da suka ce wahami ne shi Ibn Qudama al-Maqdisi yayi a nan gurin. A riwayan Muslim bai ce wa rabbil ka'aba ta ba, ta wa rabbil baiti, na rantse da ubangijin daki. To albaiti dai shine da ya ɗakin Ka'aba din. To amma malamai suna bin diddigi a kiyaye abin da mutum ya faɗa. Muslim abin da ya ruwaito wa rabbil baiti ko wa rabbi hadhal baiti, na rantse da ubangijin wannan ɗaki. Haka ne abin da Jabir ya faɗa, ba wa rabbil Ka'aba ba, tare da cewa da Ka'aba din da albaiti din duk ba abu ɗaya ba ne ba, amma malaman hadisi suna so su tsantsance magana cewa abin da ka faɗa shi za a jingina maka. To wannan fa maganar da Jabir ya faɗa kenan ake ƙoƙarin a tsantsance me ya ce, ko kuma a riwayar Muslim abin da Jabir ya faɗa me ya ce. To ina ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai min babu aula ya kasance an tabbatar abin da ya faɗa ne aka jingina masa, ba abin da bai ji bai gani ba. Wannan hadisi ma'anarsa za ta fito a hadisin gaba. Al hadithu sadis wa tis'una ba'da al mi'a, hadisi na 196, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول, لازم أن الله ترى من الله ثبت gare shi yana cewa la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ya ce la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati, lallai kada ɗaya daga cikin ku yayi azumi ranar juma'a kadai, me ke banci juma'a da yin azumi, illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu, sai fa yanzu zai azumci yini kafin juma'a da wani ko wani yinin bayan juma'a. Ma'ana yini kafin juma'a kamar Alhamis kenan, bayan juma'a kamar Asabar kenan, amma yayi azumi na ranar juma'a ita kadai kar mutum yayi.
To kaga anan manzo Allah yayi hani, hani mai ƙarfi, dan yace la yasumanna. Idan yace la yasum kadai ya wadatar, kuma la ta zanto nahiya ce, ya zanto hani manzo Allah ke, amma sai ce la yasumanna bi tawkid kenan, nuna tawkid. Lalle kada ɗaya daga cikin ku ya ce zai yi azumi ranar juma'a. An gane ku? La yasumanna ahadukum, kada ɗayan ku ya ce zai azumi ranar juma'a. Idan wani ya zo ce to idan biyu ko uku suka yi tarayya za su yi, sun shiga ƙarƙashin hani ko ba su shiga ba? Manzo Allah ce kada ɗayan ku. Sai muka haɗa baki ni da kai da mu da su, muka ce to kaga kai kadai aka hana ka, kai ma ni ma an hana ni kadai, wanda ma hana shi kadai, mu tare mu kamar mu biyar sai mu azumi ranar juma'a. Hanin hadisi ya shafe mu, saboda lafazin ahadukum ɗayan ku yana daga cikin alfaz na umum. Yayin da manzo Allah ya ce ahadukum yana nufin kowane ɗayan ku, wato kai a karan kanka an hana ka, wancan ma a karan kansa, in wani ce zo mu yi tare sai a ni an hana ni. Ma'ana lafazin ahadukum yana gaskatuwa akan kowa shi ɗaya, da haka ko da sun haɗu da jama'a da ya hanin yana nan a kansa, yana nan akan ka, yana nan akan shi, dan yana daga cikin alfazul umum. Ina fata an fahimta. Illa an yasuma yawman qablahu aw ba'dahu. Ba yu'khadhu min al-hadithain, abinda zaka koya cikin waɗannan hadisai biyu, na farko annahyu an sawmi yawmil juma'a, hani dangane da azumi ranar juma'a. Na biyu jawazu sawmihi idza qarana bi siyamin qablahu aw ba'dahu. Ya halatta mutum ya azumce shi idan ya yi azumi kafin sa ko kuma zai yi bayan sa, aw kana fi sawmin mu'tad, ko kuma dama yana cikin wani azumi da ya saba yi, ma'ana ya saba a tsakiyar wata yakan yi azumi, ko kuma a ƙarshen kowane wata yakan yi azumi, sai ƙarshen wata ɗin ya dace kuma da ranar juma'a ne, to wannan ba hana ta wakil. Na uku, yuhmalu an-nahyu fi sawmihi ala tanzihi. Hanan da yazo cikin yin azumi ranar juma'a akan ɗauke shi ne bisa ga tsarkakewa, wato ma'ana ba hani ne da ya kunci haramci ba, idan mutum ya ba za ta yi haramun ba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yusumuhu fi jumlati sawmihi alladhi yasum, domin an gani manzon Allah ya azumci ranar juma'a a waɗansu dangogin azumin sa. A taƙaice dai abin da ya kamata shi ne mutum ya keɓanci juma'a da azumi ita kadai manzon Allah ya hana shi, dole sai dai in ya zanto an yi so mu yaman qabla aw ba'da. Yanzu mun yi magana a ayyamul bidi, 13, 14, 15 ga wata, sai ɗaya daga cikin waɗannan ranaku ya faɗo a juma'a, kaga zaka yi azumin kai, kaga baka azumce shi kadai ba. Wa rukhisa bi sawmihi idza qurna bi ghairihi walau kana haraman ma sima ka Eid al-Fitr wan nahri. Wato shi abin da yasa ya fahimci cewa hani na karka ya azumi ranar juma'a karhanci ne bai kai haramun ba, saboda an yi rangwame ne idan ka azumci Alhamis ka yi hada da juma'a. Yace da haramci ne irin yadda ranar idi take, ai ranar idi kan ko ka azumci wani yini kafin ta ko za ka hada da wani yini bayan idi, ita dai idin ranar ta haramun ne mutum ya azumce. Wato shine fikihun da ya kalo to a الحديث 97 بعد المئة، حديث ندري 97. عن أبي عبيد مولى بن أزهر واسمه سعد بن عبيد قال: شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقال: هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما، يوم فطركم من صيامكم واليوم الآخر الذي تأكلون فيه من نسككم. Wannan hadisi an karbo daga Abi Ubayd, shine Maula bin Azhar. Idan kana son sunansa shine ce wasmuhu Sa'ad bin Ubayd, hakikanin sunansa shine Sa'ad ibn Ubayd, amma a ce masa Abu Ubayd wannan alkunya dan su ce. Qala, yace: shahidtu al-Eid ma'a Umar Ibn al-Khattab, na halarci sallar Idi ko na halarci ranar Idi, don shahidtu zai iya ɗaukar ma'anar na halarci al-Eid ko dai sallar Idi ko ranar Idi, ma'ana ranar Idi mana tare da Umar ko a sallar Idi mana tare da Umar. Fakala, sai naji Umar din ya ce: hazani yawmani naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an siyamihima. Waɗannan yini guda biyu manzo Allah ya hana azumce su. Yawmu fitrikum min siyamikum, ranar da kuke shan ruwa daga azumin ku, wato ranar idin karamar sallah kenan. Wal yawmul akhar, ɗaya yinin kuma, Allazi ta'kuluna fihi min nusukikum, wanda kuke ci daga dabbar da kuka yanka ta layya. An-nusuk wato yanka shine an-nusuk. Wato kenan haramun ne yin azumi ranar idin karamar sallah, haka kuma ranar idin babbar sallah. Ita ranar idin karamar sallah tun da rana ake kare azumi, bai kamata kuma wani ce zai ci gaba da azumi ba. Ranar idin babbar sallah kuma a ranar ake yanka dabba don godiya ga Allah. Da ranar idin da rana ta 11, 12, 13, dukkan su manzon Allah ya ce ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, ranaku ne na ci da sha da ambaton Allah. To kuma kai suka yi azumi wa saka? Ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, ranakin ci da sha ne da ambaton Allah. An gane ko? Ma yu'khadhu min alhadith, abin da za a koya cikin hadisan a cikin wannan hadisi na farko, tahrimu sawmi yawmay al-fitr wal adha, haramcin yin azumi ranar idin karamar sallah ko babbar sallah. Wato tun daga kwana 4 da suka wuce nake ta samun waya ba iyaka, malam idan idin mai dace da ranar Arfa ya zami? Na ce ka bari sai ya dace, ka san yadda zaka yi, amma ni yanzu matsala ce ko shakka babu ba karama ba. Yanzu a kirgin Najeriya yau na ga wata? 4 ne ko 5? No, no. 4 ne ga wata yau? To kaga Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, wato a kirgin Najeriya Laraba ita ce ranar Arfa ko? Alhamis kuma 10 ga wata ita ce ranar sallah kenan. To ita kuma a kirgin Saudiya su kuma za ka rage kwana ɗaya kenan. Su kuma Laraba ba ita ce ba, wato abin nan, wato Alhamis ita ce ranar Arfa, Juma'a ita ce ranar sallah. To kaga wannan ai rikici ne ba gangane ba. Mutane suna son su yi azumin ranar Arfa tunda manzo Allah ce yana kankare zunubin shekara 2. To shikenan an zo ranar Arfa, ga alhazina Arfa ko kuma ga kuwa idi. Wannan ba ƙaramin rikici ba ne ba. Ya za a yi kenan? Wallahi ni dai abin da na yarda da shi, Arfa guda ɗaya ce a duniya, ba ta zama biyu, ko ba haka ba? Kuma a can ne kaɗai ake yin Arfa, ba a yin Arfa a wani wuri sai can wurin. Kuma dukkan duniya waɗanda suka je aikin haji sun yi ijma'i, sun yi da cewa da nan ranar Arfa. Kaga mu zo mu saba mata akwai ganganci a ciki. Mu saba duniya mu kaɗai. To Allah ya rufa mana asiri. Na biyu, anna sama fihi ma la yan'aqidu, ko da mutum yayi azumi a ranar idin karamar sallah ko babban sallah, wannan azumin ba zai kullu ba, fala yasihu, ba zai inganta ba, sawa'u kana li qada'in aw naflin aw nadhr, shi ya kasance na qada'i ne ko na nafila ne ko azumin bakance ne. Ina fata an fahimta. Kusan wannan kusan dukkan mazahib guda uku, mazhabin Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, duk sun yarda duk wanda ya azumin ba ya da azumin. Amma Abu Hanifa ne yake ganin a'a, kayi azumin kuma kayi sabo, kana da ladan azumi kuma kana da sabon ka saba manzo Allah. Wai kayi azumin kuma kayi sabo. Duk malamai suka ce ko alama ba zai yi ba, tunda dai manzo Allah ya hana azumi a wannan yinin, ba zai yi ba, kawai azumi ba zai yi, ko da mutum yayi bai yi ba kenan. Na uku, hikimatun nahi an saumihima, hikimar da ta sa aka hana yin azumi a waɗannan ranaku biyu, ma ashara ilaihi fil hadith, abin da ishara ta zo gare shi cikin hadisin, min anna eid al-fitr huwa al-yawm alladhi intaha bi dukhulihi shahr Ramadan. Idin karamar sallah shine yinin da a sakamakon zuwan sa Ramadan ya riga ya kare. Fal tumayyiz wal tu'arraf hudud as-sawm al-wajib bil fitr. Kaga ya kamata a sanya wata iyaka ko boda tsakanin azumin farilla da nafila. To wannan boda din ita ce ranar idi, sai kowa ya sha ruwa, washe gari in ka tashi da azumi an san ba meye ba, ba Ramadana ba ne ba. Amma idan aka ce ka gama Ramadana yau kuma gobe ka tashi da azumi wani azumi, to sai a kasa bambance menene to shi azumin, menene farillar, menene Ramadana, menene nafila din. To amma idan aka sa ga wata rana ta cin abinci a tsakiya, kowa ya san cewa wannan daban wancan daban. Kama nuhiya an siyami yawmin aw yawmayn qablahu, kamar yadda aka hana mutum yayi azumin yini biyu, a yini ɗaya ko yini biyu kafin su, tamyizan lahu an ghairi, dan a bambance shi da waninsa. Wannan wace irin magana ce haka kenan?
Wannan magana ba ta fito fili ba. Mun yadda cewa fal tumayyaz wal tu'arraf an hudud as-sawm al-wajib bil fitri, wato akan gane bambanci ko iyakokin azumi na wajibi ta hanyar shan ruwa. Kama nuhiya an siyami yawmin aw yawmayn qablahu, to qablahu qabla ma za kenan. An yi hanin mutum ya azumin yini biyu ko yini ɗaya ko yini biyu qablahu, kafin sa shine qabla Ramadan kenan. Jamil jiddan, jamil jiddan. Wato ba qabla yawmil eid ba kenan. Dai idan qabla yawmil eid ne ai sai ka ce kenan mutum 28 da 29 ba zai azumi ba. Yini ɗaya ko yini biyu qablahu, kafin Ramadan, tamyizan lahu an ghairihi, dan a bambance tsakanin Ramadan na fila. Ma'ana dai manzo Allah ya hani a azumci ranar shakka. Wa amma al-adha fali'annahu yawmun nusuki allazi umira bil akli minhu. Amma ranan babbar sallah kuwa, to wannan yini ne na yanka wanda ake son mutum ya ci daga cikin yankan nan nashi. Wal yubadir ila imtisali amri, da haka sai mutum ya gaggauta amsa umarnin Allah bi tanawul min tayyibati rizqihi, ya ci daga dada dan arziki da Allah ya bashi. Fa laysa min al adabi wal layaqa, ba ya daga cikin ladabi, ba ya daga cikin hali na dacewa al i'radu an ziyafati al karim, wato mai karamci ya shirya maka liyafa kai kuma ka ci. To Allah ya shirya maka liyafa a ranar idin babbar sallah, kai kuma ka ce ba ruwanka da liyafa, ka ci gaba da yin azumi. Na huɗu, annahu yustahabbu lil khatibi, lalle mustahabbi ne ga mai yin hutuba a ranar idi, an yadhkura fi khutbatihi ma yata'allaqu bi waqtihi, a cikin hutubar ta sai ambaci abin da ya dace da zamanin da ake min al ahkam, na hukunce hukunce, wa yataharra al munasabat, ya kirdaji kowace munasaba. Ma'ana idan ranar juma'a ne, babu laifi wata rana kawai a ji gaba ɗaya hudubar juma'an ka akan sallar juma'a ne, halartar ta dauri, ladan wanda ya zo na farko, da kuma kaza da kaza da kaza. Idan ranar idi ne, ka faɗa abin da yake na adab a wannan rana ta idi. Rana ne na kabarbari, rana ne na zartar yan uwa, rana ne na godiya ga Ubangiji. Kada a saba Allah a wannan rana, ba rana ce ta sabo ba, ba rana ce ta gwangwajewa ba. A'a, an halatta maka ka ci ka sha fi hudud shari'a, iyakoki na shari'a. To ya dace liman yayi huɗu ba a ranar idi da dace da wani abin da mutane suke yi a wannan rana, ko dai sakaci da wani abin da yake yana da lada, ko kuma zakewa ababen da suke akwai zunubi a kansu. Mun fahimci wannan ta yadda Umar dan Khattab a ranar idi ne yake faɗin wancan magana. الحديث 98 بعد المئة، حديثي ندري دتسعين دتكوس، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن صوم يومين، النحر والفطر، وعن اشتمال الصماء، وأن يحتبي الرجل في الثوب الواحد، وعن الصلاة بعد الصبح والعصر. An gane ko? Wani hadisi an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani dangane da azumin yini biyu. Yini na farko an-nahri, ranar layya, haramun ne mutum ya ce zai azumi a wannan yini. Yini na biyu wal fitri, ranar karamar sallah, haramun ne mutum ya ce zai azumi. Wa an istimali samma'i, sannan manzon Allah yayi hani dangane da sanya tufafin da ake kira istimalu samma. Na farko kenan. Na biyu, wa an yahtabiya ar-rajulu fi thawb al-wahid, sannan manzon Allah ya hani ga nau'in sanya tufafi da ake kira al-ihtiba'u. Idan na faɗe su yadda suke a larabci, sai ku ba su duk fasarar da za ku ba su da Hausa ko da kowane yare ko ga dama. Menene istimalu samma, sannan ko menene al-ihtiba'u? Lafazin istimalu samma shine mutum ya sanya tufafi ya nannaɗe jikinsa da shi gaba ɗaya. Don suna kwatanta shi da cewa, tunda kar ku manta, manzo Allah yana magana da yanayin yadda ya samu Laraba suna sanya tufafi, suna sanya al'izar, suna sanya kome arrida. Al'izar shine zanin da ake yafawa akan kafada, shine arrida. Al'izar kuma wanda ake daurawa a kugu. To shi wannan wanda ake daurawa akan kafada, idan ka ɗoro shi akan kafada ko kuma ka sa shi daga nan gabanka, ka nannaɗe ya kewaye hannun dama, kamar ka fara naɗa shi daga nan gurin ya sake dawowa nan gurin, Ta yadda ko kana son ka miƙe hannunka ba za ka iya miƙewa ba, yan an ce kawo ko an ce ungo ba za ka iya karɓa ba, ba za ka iya bayarwa ba, za ka iya karɓa ba. To sanya irin wannan tufafin haramun ne. Sawa'un zani ne kai hakan da shi ko riga ce, sai ka sanya hannayen a ciki kuma ka balle maballanka ya kasance ta daure ka ta yadda hannayenka za cikin riga, yan an ce miko za ka iya bayarwa, ba za ka iya bayarwa ba, ba za ka iya karɓa ba. Manzon Allah ya hana sanya tufafi irin wannan. Hikimar da ke cikin hana wannan, kamar yadda malamai suke cewa shine, yamma dai tufafin idan naɗa shi ake a jiki, sai ka naɗe jikinka da shi, hannayenka gaba ɗaya duk suna ciki, kuma kila yana da yalwan da ka zagaya ka sake zagaya sau biyu ko sau uku, to za ka samu ƙarancin iska da ke shiga jikinka. Wannan zai bayu zuwa ga cutuwarka ta fuskar kiwon lafiya. Da haka manzo Allah ya haramta wannan. Da haka sai malamai suka ce dukkan tufafin da zaka sanya wanda zai hana iska ratsuwa cikin jikinka ta yadda za a samu ƙarancin iska a sararin jikinka ya cutar da kai, to haramun ne ka sa, ko da ko hannayenka na waje. To ballantana idan aka rashin sa'a hannayenka na ciki, to kaga a nan gurin ka shiga cikin nassi na hani. Sannan na biyu suka ce ko da wani abu zai taso maka ya lahanta ka ko cutar da kai, galibi da mai dan adam ke kare kansa da hannu. To yanzu hannayenka suna cikin hannu, za ka iya karewa? Ba za ka iya karewa ba. Haka inda wani zai ce tallafa mun zan hau dabba ta, tallafa mun mu sauke kaya daga kan mota ta, za ka iya taimakawa? Ba za ka iya taimakawa ba. Ka gaba ɗaya sai zanto amfanin hannu ɗin ya zanto mu'attal, baya da amfani. Shi kuma hannu an yi maka shi ne a matsayin ni'ima dan ka bayar ko ka karɓa, dan ka taimaka, dan ka kare kanka idan wani abu zai cuce ka. To sai ka sanya tufafin da hannun ya zo ya daina amfani a wannan lokaci. To shine abin da ake kira ishtimalu sammai. Kaga yanzu nan ni dai da Hausa ban san wani suna guda ɗaya da zan ba shi ba, shi yasa da kurman tufa kana da hikima ƙwarai da gaske, amma kurman tufa da haka yare ke ci gaba. To da kyau mun gane wannan. Sai al-ihtiba. Shi ko menene al-ihtiba? Al-ihtiba su kuma mutum ne yake da tufafi ɗaya tal, wato zan ɗaura ne a kugu kadai ko kuma na ɗora ne akan kafada kadai. To sai ya zo ya zauna, da ya zauna zuwa na kan ƙasa ya soka kafarsa haka, sai ya sanya tufafin ya lulluɓe jikinsa da shi. To kaga irin wannan zaman idan mutum ya yi shi zai iya daɗewa? Zai gaji. Karshe da ya gaji kafafunsa za su yi, za su buɗe. Idan suka buɗe kuma tun da zane ɗaya ne sai tsaraicinsa ya bayyana a fili. Shi yasa manzo Allah ya haramta irin wannan. To kaga wannan zai tabbata ne ga waɗanda suke sanya irin wannan tufafi, ya zanto zani ne guda ɗaya kawai mutum ya daura a jikinsa. Amma yanzu mutane suna sanya ga riga ga wando, kaga ba su da matsala. Dan kayi sufar irin wannan zaman yanzu baka shiga cikin haramci ba, tunda ba jin tsoron tsiraici tattare da kai. Ina fata mun fahimta. Sai fa in mutum ya hararo faɗin maganar manzon Allah sai ya ga cewa ko da tsiraici na ba zai fita ba, tunda manzon Allah ya hana irin wannan zaman al-ihtiba, to shikenan, wato ba zan yi shi ba. Wato shine ake cewa zaman kare, ta yadda duwawunsa na kan kasa, kafafunsa na gaba yayi ya tsoga su haka, to shine aka hana irin wannan zaman. To kaga ya hana azumi a ranaku guda biyu, ya hana kuma nau'in sanya tufafi guda biyu, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa an salati ba'da subhi wal asr, sannan ya hana yin sallah ta nafila bayan sallar asuba da kuma bayan sallar la'asar. Wato bayan sallar asuba mutum ba zai nafila ba har sai rana ta huɗu, sannan bayan la'asar kuma ba zai nafila ba har sai rana ta faɗi. A waɗansu lokuta daban waɗanda ba wannan ba, na taɓa mana bayanin cewa idan mutum ya zo masallaci an kammala sallar asuba ko an tayar da sallar asuba, shi kuma tun a gida bai rakata na alfajir ba, kaga kai tsaye ba zai tsaya rakata na alfajir ba, zai shiga sallar asuba tare da liman. To a wannan lokaci idan aka yi sallar asuba ya aka gama, ya halatta ka tashi kai rakata na alfajir ɗinka. Wannan yana daga cikin taksis na wannan umum din. Wannan hadisin am ne, wancan kuma matsala ce khassa. Wato manzo Allah ya ga wani bawan Allah ya tashi yana yin sallar nafila bayan an gama sallar asuba, sai da ya kare sai ya tambaye shi me kai, sai ce na zo masallaci a makara na sallar asuba na shiga ban yi rakata na fajr ba, da aka yi sallama shi da nake yanzu. Sai manzo Allah ce to ba komai, to ba komai. Kaga ya tabbatar da shi kenan.
Sannan idan ka shigo masallaci da asubahi bayan an riga an gama sallah, rana ba ta hudo ba, ka zo da nufin kai karatu ko ana wani darasi a masallaci ka zo za ka yi, ko ka baro gidanka dan ka zo kana son ka haddace wani ɓangare na Alkur'ani mai girma, ka shigo an gama sallah asuba. Duk da haka a nan shigowar ka masallaci ta wajabta maka yin abin da ake kira tahiyatul masjid. Kaga dole za ka yi tahiyatul masjid, tunda hadisin tahiyatul masjid hadisi ne khas, so idan mutum ya shigo masallaci lalle ya tahiyatul masjid. Ina fata mu. A bayan sallar la'asar kuma karhanci ne yin nafila na zuwa ne bayan rana ta riga ta yi ja, amma kafin rana ta yi ja, muƙaddara an yi la'asar ƙarfe 4, ƙarfe 4 da kwata, ƙarfe 4 da rabi, duk zaka iya yin sallah da nafila. Yaushe karhanci ke shigowa? Sai kamar 5 ta yi ko 5 ta wuce, irin rana ta riga ta fara yin ja, wato ta canjin ta ya launin ta ya canja, sannan ta yadda ko ka tsaya cikin ta ba ta da zafi, inda za ka kalle ta haka ba za ka ji tana rangadar kumatinka ba, ba ka jin zafin ta a goshinka ko kumatinka. To a wannan lokacin karhanci ya shigo. Amma in tana da sauran ragowar zafi, karhanci bai shigo ba. Ina fata an fahimta. Wannan shi ma saboda waɗansu hadisan da suka nuna haka din. Malaci akhrajahu Muslim bi tamamihi wa akhraj al-Bukhari as-sawm faqat. Wato Muslim ya kawo shi wannan hadisin gaba ɗayan sa, amma shi al-Imam al-Bukhari wato ya kawo abin da ya shafi azumi ne kadai, bai kawo sauran mas'alolin ba. Amma hakikanin gaskiya Imam Bukhari ya kawo su gaba ɗaya shi ma, ba kamar yadda wahami ne shi malam ya ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, annahyu an hadhihi al-ashiya al-ma'dudati fi al-hadith. Lalle an yi hani dangane da waɗannan ababai da aka lissafa mana cikin hadisi. An gane ko? Azumi a ranaku guda biyu, nau'in sanya tufafi iri biyu, yin sallar nafila a lokuta guda biyu, lalle an yi hani game da su. Na biyu, annahyu an siyamil idaini wa an salati ba'da subhi wal asr min bab at-tahrim. Hani da aka yi dangane da azumin ranar idi da kuma yin sallah bayan sallah asubahi ko asar, wannan haramci ne. Wannan anil libisataini lil karaha, amma hana nau'in sanya tufafin nan guda biyu da muka yi bayanin sa, wannan karhanci ne. Ma lam yaghlib ala dhanni inkishaful awrati fa yahrum, sai dan yarin gaya a cikin zaton ka cewa in ne sanya irin wannan, in ne irin wannan shigar daga baya al'aura ta za ta bayyana, to ya zama haramun ce. Na uku, mura'atu shari'i masalih al-ibadi fi kulli shay. Ashe shari'a tana lura da abin da zai zama maka amfani cikin kowane irin abu. Kaga manzo Allah har wajen sanya tufafi baya son ka sanya tufafin da tsiraicin ka zai bayyana, baya son ka yi shigar da za ta matse ka ta yadda ba za ka iya sarrafa gaban ka yadda kake buƙata ba. Ana son ka iya sarrafa gaban ka yadda kake buƙata. To kaga a nan gurin zaga da dama daga cikin samari suka sanya ƙananan kaya, kuma ga lokacin sallah yayi, kuma ga shi mutum yana kwaɗayin sallah, to yayi zanzaro yana ganin yayi kyau yayi gayi, idan ya ce zai ruku'i mai kyau, zanzaron sai ga ana wani irin ruku'i haka irin da yan gayu har Allah ya tawara, wato baya miƙewa sosai a cikin sujada ko a cikin ruku'i. Ina amfanin wannan tufafin kenan? Ina amfanin shigar da za ta hana ka cikakken ruku'i, cikakken sujada, abin da aka halice ka dan shi? Ranar tashin kiyama fa za a kira waɗansu a ce ku zo ku yi sujada, su kasa. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi hum salimun. Suna lafiya kalau an kira su su yi sujada, sun kinta yadda manzo Allah ya shar'anta. Da haka ran tashin kiyama za a ce ku yi sujada dai ku shiga aljanna, su kasa. Da nan gurin ya kamata duk tufafin da musulmi zai sa ya zanto tufafi ne da zai wadace shi, ba ka jin tsoron al'aurar ka za ta bayyana, ba ka jin za ka kasa sarrafa gaban ka yadda kake. Haka ake bukatan tufafi na ɗa musulmi, sawa'un mace ne ko namiji. الحديث 99 بعد المئة، حديث 90 ترى نقليل 90 ترى، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام يوما في سبيل الله بعد وجهه عن النار 70 خريفا. Manzo Allah ce dukan wanda ya azumin yini ɗaya fi sabilillah, ba'ada wajhahu anin nar, Allah zai nesanta fuskarsa daga wuta 70 kharifan, tsawon tafiya ta shekara 70 tsakanin nisansa da inda wutar jahannama ne, a sakamakon yin azumi ɗaya fi sabilillah. To malamai sun yi saɓani dangane da kalmar fi sabilillah da ke cikin hadisi.
Waɗansu suka ce a urfi na shari'a, a yare na shari'ar musulunci, idan an kawo fi sabilillah yaki yake nufi. Yaki. To shi ya tafi jihadi kuma ga azumin nafila a bakinsa. Kaga jama'a bainal ibadatain kenan. To duk azumin nafilan da kai shi a filin daga, a filin yaki, to shi ne yake da wannan martaba. Banda azumin nafila na yau da gobe wanda ba a filin yaki kai shi ba. To sun ce fi sabilillah fi urfi shar'i shine a wajen yaki. Waɗansu malaman suka ce lafazin fi sabilillah duk da cewa ana nufin yaki a galibin inda zo cikin Qur'ani ko hadisi, amma akan kawo fi sabilillah ana nufin fi ta'atillah, wato yayi azumin dan da'a wa Allah, ba dan alfahari ba, ba dan gasan wane na azumi ne ma ina yi ba, dan yi wa Allah da'a shine ma'anan fi sabilillah. Ina fata an fahimta. To wacce ma'anar ta biyu, wannan ma'anar ta biyu dai ta fi faɗi, kowa zai iya shiga ciki, amma ma'anar farko ba kowa zai iya shiga cikin ta. Mala ce ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, fadl siyami ibana al-jihad fi sabilillah ta'ala, falalan yin azumi idan an fita filin yaki na jihadi, kaga shi a haka ya tafi. Wa ma yatarattabu alaihi min as-sawab al-azim, da irin abin da ke biyo baya na lada mai yawa. Na biyu, yuqayyadu istihbabu siyami fi sabilillah bi adami al-id'af an al-jihad. Mustahabbancin yin azumi a filin yaki ba wai kofarsa a buɗe take ba, a'a, an kayyade shi ne ta in mutum bai sha wahala ba. Amma idan yin azumi din zai sa ka samu rauni, ka kasa zage ƙarfin ka yi amfani da ƙarfi wajen yaki, to gara kar ka yi azumin, ka yi jihadi shi kadai ya wadatar da kai. Ba sai dole ka haɗa tsakanin ibada guda biyu ba. Idan mutum akwai rauni a jikinsa ko kuma ya fita ana rana, kishirwa ta dame shi, sai sha ruwa, yunwa ta dame shi, sai ci abinci. Dan idan kowa ya fita da azumi kuma ana jin yunwa, ana jin kishirwa, kaga abokanan adawa sun samu tubus tubus, sai su murkushe kawai su yi gaba. Wanda wannan ba ita ce manufar yaƙin ba. Manufar yaƙin ana son ku lallasa su, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ita ce babbar manufa, kalmar Allah ta zanto ita ce madaukakiya. To kalmar Allah ko ba za ta samu wannan ɗaukakar ba sai in kun lallasa abokanan adawa. In su suka lallasa ko kalmar ba ta ɗaukaka ba. An gane ko? Fa in aqafahu, idan azumi zai raunana shi ya sa ba ya da ƙarfi, fal mustahabbu lahu tarku, mustahabi ne ya ƙyale azumin, li anna al jihad min al masalih al amma, domin shi jihadi amfanin sa ya shafi dukkan jama'a ne. Wa sawmu maslahatun maqsuratun ala sa'im, amma shi azumi amfanin sa zai shafi mai azumin ne kadai. To kar ka yi azumi ka gadar mana rauni mu duka, gara ka hakura da azumi dan ka jawo mana ƙarfi mu duka. Wa kullama ammat maslahatul ibada kanat aula, idan ibada maslahar ta amfanin ta ya zanto ga mamme, ya fi ibadar da amfanin ta ya zanto ta kai ta ce akan wani shi kadai. Kaga azumin nafila kai kadai zaka ci moriyarsa, amma jihadi fa dukkan jama'a za su ci moriyarsa idan an ci nasara. To gara ka hakura da wanda zaka ci moriyarsa kai kadai, ka yi abin da zaka
Je ka yi salatu duha, je ka rinka yin azumi guda uku a kowane wata, je ka yi sassa wata, amma duk wani akwai su cikin addini. Mafarkin ka kawai zai ƙara wa abin armashi ne, amma ko ba shi abin dama akwai shi. Sai irin wannan ai za a karɓa, ba wani abin nan. Amma idan ya umarce ka da abin da ya saba wa wanda ya tabbatar a shari'a sama, ya ƙara ma salloli, ya ce daga yau sallah ta zama guda shida a yini a madadin biyar, ko ya rage ma, ya ce ba kamsu salawatu ba ne ba, arba'u salawatin ne daga yau, kuma gashi da siffar annabi da gashi a cikin mafarki, to ya za a yi a nan gurin? Shine Ibnu Daqiq al-Eid ke cewa mu yanzu ba za mu karyata ka ba tun da gashi a siffar annabi gashi a cikin mafarki, sai dai mu ɗauka cewa riwayar ka kai riwayar mutum ɗaya ce, hadisi ne ingantacce, riwayar mutum ɗaya, riwayar kamsu salawat kuma riwayar mutum gomayya ce 20 ko 70, sai mu yi tarjihin riwayar su akan sai mu yi tarjihin riwayar su akan riwayar ka kai, mu ƙyale maka riwayar ka kai kadai. Sai ko ba za ka yi aiki da ita tun da wancan tafi da ƙarfi. Ah, dan abin da mutum ɗaya ya rawaito da abin da mutum 10 suka rawaito, ƙarfin su zai zama ɗaya? Sai dole mu yi tarjihi a nan gurin. Ina fata mu yadda, domin ka duba adadin sahabbai fa suka mutu da sallah biyar suka yadda ita ce farali. Tabi'ai gaba ɗayan su yau shekara 1000 da wani abu duk duniya akan haka ta tafi, sai yau kai mafarki kai kadai aka ce sallah huɗu ce ko sallah shida ce, ma'ana duk ka rushe waɗancan gaba ɗaya, ko su ne za su rushe ka? Su za a fi tsammanin su yi kuskure ko kai ne za a fi tsammanin kai kuskure?
Ta iya yiwa annabin biyar ya ce baka ji ba sosai kace huɗu, gashi ka gan shi a siffofinsa. Ina fata mun fahimta. A fi tsammanin kuskure a cikin da kai kai kadai ya fi yiwuwa sama da a yi tsammanin kuskure ga dukkan al'umma gaba ɗaya. Dukkan wannan da idan ka san wannan ka rufe a dan bid'a ko wace irin ƙofa, duk yadda zai kafa hujja don farki ba za ta kafa ba. Ina fata mun fahimta. Dole sai ya dawo kan doron sunan manzon Allah dan a tafi. الحديث الواحد والعشرون، الحديث الواحد كي بعد المئتين، حديثي ندري بيو دايا، عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر. Manzo Allah ce kula labo lailatul qadri fil wutri, a cikin mara, min al-ashr al-awakhir, na goman ƙarshe, wato kamar daren 21, daren 23, 25, 27, 29. Kula labo shi a mara shine al-witr, a cikin goman ƙarshe. Abinda za ku koya cikin hadisi yana da yawa. Malai ce ma yukhzu min hadisi na farko, fadl lailatul qadri, falal lailatul qadri, lima mayyazaha Allah ta'ala min ibtida'i nuzul alquran, dan Allah yake banci lailatul qadri shine daren da aka fara saukar da alqur'ani cikin sa, wa taqdir al-umur, da kuma qaddara al'amura, wa tanzil al-mala'ikati al-kiram fiha, da saukar da mala'iku masu girma, tanazzalu al-mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr. Fa sarat fil ibadati an alf shahr, a matsayin ibada sai ta zanto ta fi dare dubu falala, ta fi wata dubu kai falala, limazidil mudha'afa, saboda yawan ninnin kalada da ake a cikin daren qadari. Na biyu, anna Allah Tabaraka wa ta'ala min hikmatihi wa rahmatihi akhfaha liyajidda an-nas fil ibadati talaban laha fayakthura sawabuhum, fayakthura sawabuhum. Ma'ana Ubangiji ya koyi lailatul qadri liyajidda an-nas fil ibada, dan mutane su sanya kwazo a cikin ibada. Aljiddu shine kwazo, shine ke cewa bijiddin la bijaddin kullu majdin wa hal jaddun bila jiddin bi mujdi. Ko da irin matsayi kaga an samu da kwazo ne, ba dan wani kakana shine wani ba, shine bijiddin la bijaddin kullu majdin wa hal jaddun bila jiddin bi mujdi. Haka kawai dan kana da kaka wani mai matsayi kaza, kai kuma baka da kwazo, sai wannan ya amfane ka? Zai amfane ka. Annaha fi Ramadan wa fil ashr al akhir aqrab. Daren Lailatul Qadr dai tana cikin Ramadan, kuma a cikin goman ƙarshe shi aka fi tsammanin zuwanta, khususan lailatul 27, musamman dai daren 27, an fi tsammanin ta a daren 27 sama da sauran darare saboda yawan hadisai a cikin ta. Na huɗu, an ru'ya as-salihah haqqun, ashe mafarki ingantaccen mafarki wannan gaske ne, yu'malu biha idza lam tukhalif al-qawa'id ash-shar'iyya, a iya amfani da wannan mafarki idan bai saba ka'idojin shari'a. Kaga da sharadi idza lam tukhalif al-qawa'id ash-shar'iyya. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ja'ala tawadu'a ru'yahum ala annaha fil ashr al-akhir. Manzon Allah ya sanya dacewa mafarkin sahabbai kan cewa Lailatul Qadr kan yana cikin goman ƙarshe, dalilan ala kauniha fiha, tunda dai wani ya mafarkin tana cikin goman ƙarshe, wani ya mafarkin haka, lalle kan a nan din take. Na biyar, istihbabu talabiha wa ta'arrud fiha li nafahati Allah ta'ala, wato mustahabbancin mutum ya ƙoƙarin binciko lailatul qadri, sannan a wannan daren mutum ya tsaya ya jajirce wajen neman rahmar Ubangiji, shine nafahati Allah ta'ala. Wa hiya lailatul mubaraka yudha'afu fiha al-a'mal wa yustajabu fiha ad-du'a wa yusma'u an-nida. Dare ne mai albarka, ana ninninka ladan ayyuka a ciki, ana ansa addu'ar mai addu'a, ana ansa kiran mai kira. Wal mahrum, idan kana son ka san wanda aka haramtawa alkhairi, man hurima talabuha, wanda aka haramta masa yin kwazo a daren lailatul qadri, wa ta'arrud li rahmatillah, ya tashi ya jajirce wajen neman rahmar Ubangiji, bi mazanniha, a daidai lokacin da ake tsammanin samuwarta. Duk wanda aka haramta wannan to shine wanda aka haramta wa kowane irin alkhairi. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: أيام عشر ذي الحجة أفضل من أيام العشر من رمضان، والليالي العشر إلا واحدا من رمضان أفضل من ليالي عشر ذي الحجة. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa kwanaki 10 na farko na Zulhijja su suke da falala sama da kwanaki 10 na Ramadana, sama da kwanaki 10n ƙarshe na Ramadana.
Sannan kwanaki goman ƙarshe in ban da dare ɗaya a cikin Ramadana ɗin, to su kuma sun fi dukkan wani dare da ke cikin goman farko na Zulhijja. Me yake nufi da wannan magana? Abin da yake nufi da wannan magana, wato falalar goman farko na Zulhijja, wannan kwanakin da muke ciki yanzu, ta shafi yini ne daga hudowar rana zuwa faduwarta, kamar yadda falalan goman ƙarshe na Ramadan ita kuma ta shafi mai dare ne daga faduwar rana zuwa ketowar alfajir. Idan mun kalli dare, goman ƙarshe na Ramadan sun fi falala, saboda a cikin su Lailatul Qadr take, wanda yake khairu min alfi shahr, ta fi wata 1000. Idan ko mun kalli yini, to goman farko na Zulhijja sun fi falala. Malamai sun ce ma gaba ɗaya su ne khairu ayyamid dunya alal itlaq, mafi alkhairin kwanaki da ke cikin duniya gaba ɗaya su ne kwanaki goma farko na Zulhijja. Ina fata an fahimta. Dukkan Alhamis ko Lahadi ko Litinin ko Talata ko Laraba da ta keto cikin goman farko na Zulhijja ta fi dukkan wata Alhamis falala wadda ba a wannan take ba. Haka juma'ar da ta zo cikin goman farko na Zulhijja kamar yau ɗin nan ta fi dukkan wata juma'a da ba ita ba falala. Goman farko na Zulhijja ba ƙaramin abin nan ba ne. Kaji manzo Allah ce ba wanda zai fi kala da kai da kai aikin alkhairi a cikin su sai mutumin da ya fita yaki da dukiyarsa da komai, bai dawo da komai gida ba, kuma ya yi asarar ransa a wajen yaki, ya yi shahada, shi ne kaɗai ya fi kamar lama. Shi yasa ce fa akthiru fihinna min at-tahlili wat takbir wat tahmid, ku yawaita halala, ku yawaita kabarbari, ku yawaita godiya ga Allah cikin su, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, yawaita waɗannan a cikin goman farko na Zulhijja. Ina fata an fahimta. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ke cewa idza ta'ammala al-fadil al-labib hadha al-jawaba wajadahu shafiyan kafiyan. Idan mutum mai falala, mai zurfin tunani da hankali ya kalli wannan ansa ta Ibn Taymiyyah, zai samu ansa ce ga mammiya da kuma da ta shafi komai. Fa innahu laysa min ayyamin al-amalu fiha ahabbu ila Allah min ayyamin ashr dhul-hijja. Ba waɗansu kwanaki da aiki yafi zama abun so a wajen Allah sama da kwanaki 10 farko na Zulhijja. Ko amma layali, amma idan muka bi ta dare dare, wa amma layali ashr Ramadan, wato dare goman Ramadan na ƙarshe, fa hiya layali allati kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuhyiha kullaha, sune kwa dararen da manzon Allah gaba ɗaya yake raya su da ibada. Faman ajaba bi ghairi hadha tafsil, duk wanda ya ba da ansa ba ta irin wannan ba, lam yumkinhu an yudli bi hujjatin sahiha, ba zai iya kawo wata hujja ba. Ma'ana nan gurin Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim yana son ya ce dan malamai sun yi saɓani ne, waɗansu in suka tashi su fifi da goman ƙarshe na Ramadan, waɗansu su fifi da goman farko na Zulhijja, waɗansu sai ta kafa afa ta sawaya li takaful adillati fihi ma, dalilan su duk ɗaya ne, dan haka ba wanda ya wani falala tsakanin goman ƙarshe da goman farko na Zulhijja, goman ƙarshe na Ramadan da goman farko na Zulhijja, haka waɗansu suka ce. Amma Ibn Taymiyyah ne yayi wannan tsaitsefe magana cewa in an kalli dare sai yafi, in an kalli ne nan yafi. الحديث الثامن بعد المئتين، الحديث الثاني بعد المئتين، حديث نتري بيو دا بيو، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يعتكف في العشر الأوسط من رمضان. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah ya kasance yana itikafi a goman tsakiya ne na Ramadan a da a al'amarin karansa na fari. Fa atakafa aman, a wata shekara sai yayi itikafi hatta idza kanat laylatu 21, ana nan yayin da daren 21 ya zo cikin Ramadana, wato ana gobe 21 ga wata, wa hiya laylatu allati yakhruju min sabihatiha min itikafihi, ita ce daren da a washe garinta yake fita daga itikafi tunda yayi goma tsakiya. Wato kenan yau 20 ga wata yayi wannan daren duk yana cikin itikafin sa, washe gari za a shiga 21 ya fita daga itikafi. Har ya zuwa wannan lokaci me ya faru? Kala sai ya ce man itakafa ma'i falyatakif fil ashr al awakhir, duk wanda ya faro itikafi da ni a goman tsakiya to ya zarce da itikafin sa a goman ƙarshe. Faqad uritu hadhihi al-laylata thumma unsituha, an nuna min dare lailatul qadari sannan kuma aka mantar da ni, na kasa tantance wani dare ne. Wa qad ra'aytuni asjudu fi ma'in wa tinin, na ganni a cikin mafarki ina yin sujada ina ɗora goshina a cikin ruwa da tabo. Min sabihatiha, washe garin da Wato wayar garin da a asbahin da daren Lailatul Qadr, daren da ya wuce daren Lailatul Qadr ne. Waltamisuha fil ashr al awakhir, ku binciko ta a goman ƙarshe. Waltamisuha fi kulli witr, ku nemi Lailatul Qadr a kowace mara, daren 21 ne, da uku ne, da biyar ne, da bakwai ne, da tara ne, ku binciko ta. Qala, sai ya ce, shi wannan wane ne ya ce da Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa matarat as-sama'u tilka al-layla, sai ko sama ta zubar da ruwa a wannan dare. Wa kana al-masjidu ala arishin, masallacin manzon Allah ya kasance akan sanduna yake, wato rumfa ce. Al-arish shine rumfa, ginin da ba ginin kasa ba, a sanya katakwaye sannan a zo a sanya yayi ko a sanya kwano, ya zo mai arish. Waɗansu kan bambance shi da al'arsh. Al'arsh shine sarirul mulk, wato gadon sarauta shine al'arsh. Al'arish kuma rumfa, wato duk abu, duk ɗaki ko wurin zaman da yake ba ginanne ba, tsawon an sanya katako ne aka sa kwano, ko an sanya itace da gwafa da gwafa, aka sanya kara, aka sanya yayi, aka sanya tamfol, duk sunansa mai arish. Akan ce arasha ya arish a cikin larabci. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Sai ta be wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun. Kaji ta cikin wa ma kanu ya'rishun, a wata qira'a ya'rishun, ko kace arasha ya'rish, daraba yadribu, ko arasha ya'rush, nasara yansur, dukkan su dai ma'anarsa ɗaya, gini wanda ba na ƙasa ba, na bulo da bulo ba, ba na tubali da tubali ba. Ina fata an fahimta. To ka je da masallacin manzon Allah yake bukka ce, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda su suna ganin raya masallaci da ibada ya fi raya shi da fenti da kafet. Wane mutum! Shi yasa Umar ɗan Khattab lokacin da za a jaddada ginin masallacin manzon Allah yake cewa da injiniyan da ke kula da ginin, ya ce akinnan nasa min al-matsari, kai dai yi abin da zaka hana ruwa ya daki mutane, fa iyyaka an tuhammira aw tusaffira fa taftina an-nas an dinihim. Kar ka yadda ka sanya wani farin fenti ko jan fenti ko ruwan ɗorowa yalo, ka fitin mutane, ka sa su shagalta da duniya su manta da lahira. Ma'ana shi Umar ɗan Khattab yana ganin fentin ma kar ai kawai ai haka ai, saboda sun raya masallaci da karatun Alkur'ani da karatun hadisi da fiqh da tauhidi da qiyamul laili shine aula. Wane mutum! Shi yasa aka ce ma shi kan shi yawa masallaci ado yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama, zakharafatul masajid yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Da kuma at-tafakkur biha, masallaci na yafi naka, masallacin mu yafi naku, asumiyar mu ta fi taku tsawo, shi ma duk alamomin tashin kiyama ne. Shi yasa wani hadisi ke la tuzakhrifunnaha kama zakharafat al-yahud wan nasara thumma la ya'muruna illa qalila. La yuzakhrifunnaha, mutane za su ƙawata, su yi masa kwalliya, su yi masa ado kamar yadda Yahudawa suka yi, sai dai kuma ba za su iya raya su ba, sai yan kaɗan daga cikin su ne suke iya raya masallaci. Kaga raya masallaci da ibada hakikanin gaskiya shine babban abin da ake buƙata sama da raya shi da ado da kwalliya. To mu koma cikin hadisin mu. Fa matarat as-sama'u tilka al-laila, sama ta zubar da ruwa a wannan yini, a wannan dare. Wa kana al-masjidu ala arishin, masallacin ko yana kan sanduna ne, rumfa ce. Fa waqafa al-masjid, sai ga masallaci kuma yana yoyo, shine waqafa. Eh, sai ga masallacin yana yoyo. Fa absartu aynaya, fa absarat aynaya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id ce sai idanuna guda biyu suka hango manzon Allah, wa ala jabhatihi asarul ma'i wa tini, goshinsa ya dago daga sujada, ga alamar tabo, ga ruwa da ya tsora goshinsa kai saboda masallacin na yoyo. Min subhi 21, a asbahin 21 ga wata. To wannan asbahin ta zama mai Lailatul Qadri, ta zama Lailatul Qadri ko shakka babu. Manzo Allah ya ce an nuna masa a mafarki a dare, an nuna masa dare Lailatul Qadr, amma ya manta wani dare ne. Yace amma dai kawai abin da zan yi tunowa, a wannan daren da aka nuna ma aka ce shi Lailatul Qadr ne, a mafarkin na ganni na ɗora goshi na akan tabo da ruwa.
Yace kuma aka ce mai ita ce daren Lailatul Qadri. Shi kuma Sa'ad, wato Abu Sa'id al-Khudri, ya ce ni ko na ga manzon Allah gashi wannan dare ne na 21, kuma a ranar aka yi ruwa, ko masallaci ya yoyo, har ƙofar masallaci ta dan buɗe haka aka yi walƙiya. Yace na dago na ga kalli manzon Allah sai ga goshinsa da tabo da ruwa. Shi ne ya ce wannan ita ce Lailatul Qadri kenan. Ina ga wannan sai mun tafi Abuja dan mu karasa. Wa ana Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana ya'takifu fil ashr al awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah ta'ala. Ummu na Aisha tace manzon Allah bai gushe ba yana yin itikafi a goman ƙarshe na Ramadan har ya zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, bayan annabi ya bar duniya ko matan suka riƙa yin itikafi su ma da a goman ƙarshe. Wa fi lafzin, a wani lafazin hadisin, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya'takifu fi kulli Ramadana, manzo Allah ya kasance yana itikafi a kowane wata na Ramadana. Fa idza sallal ghadata, idan ya yi sallar asubahi, ja'a makanahu alladhi itakafa fi, sai ya zo wurin da ya keɓance yana itikafi a cikin sa. Ma'ana yana shiga itikafi ne bayan sallar asubahi. Da an gama sallar asubahi, sa manzo Allah ya keɓancewa kansa wuri da nan ne da ya zama itikafin sa, sai ya tashi daga inda ya sallah sai ya koma wannan wajen. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka ce abin da hadisi yake nufi, a kowace rana a ranakun da yake itikafin, da an gama sallar asubahi sai tashi sai je wurin da ya keɓance ke itikafi, saboda ya halatta mutum ya keɓancewa kansa wuri a cikin masallaci na itikafi. Kamar ka zo daidai inda mutum wannan yake yin wannan fila din, ka kama nan ne wurin itikafin ka. To bai kamata kuma wani ya zo ya ce kuma zai ƙwace ma wannan wurin ba, ya kamata ya tashi. Su a da a lokacin da za su har bukka mutum ke yi a cikin masallaci, amma zai idan ka buɗe wannan ƙofar a wajen mutane sai baka san me zai faru ba a cikin bukkar, ko ba haka ba? Amma dai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har bukka mutum ke a cikin masallaci, ya samu sanda da sanda a nan gurin, ya sanya wani zane ya kewaye kansa dan kada ya damu da mutane da suke surutai, ya killace kansa dan abin da ya kawo shi kenan cikin masallaci. Sallallahu alaihi wasallam. الحديث الرابع بعد المئتين، حديث ندري بيو دهدو، عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهي حائض وهو معتكف في المسجد وهي في حجرتها يناولها رأسه. An karɓo hadisi daga Ummu na Aisha. Ita Ummu na Aisha ta kasance tana tajewa annabi kansa. Turajjilu annabi sallallahu alaihi wasallam, tana taje gashin kan annabi, wa hiya ha'id, alhali ita tana haila, wa huwa mu'takifun fil masjid, yana yi itikafi a masallaci, wa hiya fi hujratiha, ita kuma tana ɗakin ta, yunawilu ra'sahu, sai manzo Allah ya mika kansa ta taje kansa. Yana daga cikin masallaci, ita tana daga cikin ɗakin ta, saboda ga katangar ɗakin Aisha, wato abin da ya raba ɗakin Aisha da masallaci ita ce mai katanga. To akwai kuma ƙofa da manzo Allah ke iya shiga ɗakin Aisha ko daga ɗakin Aisha ya shigo cikin masallaci ba tare da ya zaga wata ƙofar masallaci ba. To a irin wannan halin ne in ya tashi da safe zai taje gashin kansa, sai ya miƙa mana Aisha kansa ya ce taje mun kaina. Ita tana daga cikin ɗaki, ta taje kansa, shi kuma abin da yana daga cikin. To yanzu a da gurin kaga yana nuna kyakkyawar mu'amalar manzo Allah da matansa. Yanzu wani aka taɓa tajewa kai a gidansa? Sai yan kaɗan, saboda shi ba haka yake. To manzo Allah kuma yana da kyakkyawan mu'amala tsakanin shi da mutane gaba ɗaya, ballanta da kuma tsakanin shi da iyalinsa. Shi yasa ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku shine wanda yafi kowa kyautatawa ahalinsa, ni ko na fi ku kyautatawa ahlina, mutanen gidana, sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan na nufin ashe mai itikafi zai iya yin kwalliya, babu ne idan ya sanya tufafi ba na alfahari ba, tun daga shi manzo Allah ya taje kansa, da sai ƙyale kansa ba tajewa, gashin kansa a suburbuɗe, amma sai taje kansa sallallahu alaihi wasallam, dan ya nuna mana halacci, dan ya nuna mana wato itikafin alakantuwarsa da zuciya ya fi alakantuwarsa da mazhar da ake gani na dan adam. Dan zuciya ne ta killaci kanta daga ita sai mahalicci. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa kana la yadkhulu al-bayta illa li hajati al-insan. Da yana itikafin nan baya shigowa gida sai in buƙatar dan adam ce ta kawo shi, yana buƙatar ban daki ko ya ci abinci, to abin da zai kawo shi kenan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, anna Aisha ta qalat, Aisha ta ce inni kuntu la adkhulu al-bayta illa lil haja. Ni dan idan ina itikafi ba na shiga gida sai in buƙata ta taso.
Wal maridu fihi, zan shiga gida ga mara lafiya a gidan. Fa ma as'alu anhu illa wa ana marra, ba na tambayar ya kaji da jiki sai akan hanya lokacin da nake cikin tafiya, amma ba in je in zauna ba, ya aka kwana, ya aka ji da jiki, bayan ina itikafi. Mara lafiya fa a gidan da gidanta ne, ta shigo ta shiga ban daki ko ta yi alwala ko za ta yi wani abu, mara lafiyar nan tana cikin tafiya, ya wane, ya aka ji da jiki, haka za ta wuce. Ba ta ganin ya dace da mai itikafi ya tsaya ma yana cewa ya kwana, ya aka yi ne, ya zauna shi fada dai da mara lafiya, dan ya yanke itikafin sa kenan. Tace la as'al fa ma as'alu anhu illa wa ana marra, ba na tambayar yaya wane ji da jiki face sai ina cikin tafiya ta kan hanya. Wa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, al-hadith al-khamis kenan ba'da al-mi'atain, hadisi na 205 daga Umar dan Khattab qala, ya ce qultu ya Rasulullah inni kuntu nazartu fil jahiliyyati an a'takifa layla, na riga na yi bakance tun lokacin jahiliya zan yi itikafin dare ɗaya. Wa fi riwayatin yawman fil masjid haram, a wata riwaya ya ce wato yini ɗaya a cikin masallaci mai alfarma. Nayi wannan bakancen tun lokacin jahiliya, gashi yanzu mun musulunta, bakancen nan. Qala, sai manzo Allah ce fa aufi bi nazrik, je ka cika bakancen ka, ma'ana zai cika wannan bakancen kenan. Wala nazkur ba'd ruwati yawman wala layla, a waɗansu ruwayoyin kawai ya ce inni nazartu fil jahiliyyati an a'takifa fil masjid al Haram, wato na yi bakance zan yi itikafi a masallaci mai alfarma, ba tare da ya ce itikafin dare ko itikafin rana ba. Amma a wata ruwaya an tantance, ko dai ya ce dare guda ko kuma ya ce yini guda. Sai wannan ke nuna mana sai mutum na iya yin itikafi na dare ɗaya, tunda manzo Allah ce aufi bi nazari, kuma yana iya yin itikafi na yini ɗaya. An gane ko? Shi Huzaifa ibn al-Yaman ma ya ce ya halatta kai itikafi ko na awa ɗaya ne. Babban abin da ke so ka zo masallaci da zai itikafin ka yi shiru kana ibadar ka, karatun Qur'ani ko wani abu, ba abin da ya yanke ka cikin awa ɗaya har ka kare ka yi itikafi shi a wurin sa fa. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce alal kalli dai ka ɗauki koyi ne ɗaya ko kuma dare ɗaya. Amma dai mafi cikar itikafi ne shi itikafin manzon Allah kwana 10, inda yana yin kwana 10 ƙarshe cikin Ramadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin ƙarshe wanda kuma kansa za mu tsaya kuma shine ƙarshe a wannan babi. Wato wani hanzarta ne don saboda kaga darasin gobe kuma yana da alaka da haji ne, dan kar mu haɗe su a cikin darasi guda. Al hadisu sadis ba'da al mi'atayn, hadisi na 206, an Safiyyah bint Huyayy bin Akhtab radiyallahu anha qalat, an karbo hadisi daga Safiya bint Huyayy, Allah ya kare da gare ta, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mu'takifan fil masjid, manzo Allah ya kasance yana itikafi a masallaci. Fa ataituhu azuruhu laylan, sai na zo dan in ziyarce shi da daddare. Fa haddathtuhu, na dan yi masa hira. Thumma qumtu li anqaliba, sannan sai na tashi zan tafi. Wannan ya nuna matar mutum ta zo wajensa idan yana cikin itikafi ta tambaye shi ko ta faɗa masa wani abin da ya kamata ya ji, musamman idan yana da alaka da laruran gida, babu laifi. Tun da kan ta zo wajen shi, ai ba sai ta fallasa kanta ta ce ga abin da ya kawo ni ba. Amma kai kanka ka san cewa abin da zai dace da matan annabi shine ba wargi ya kawo ta ba, ba wasa ya kawo ta ba. Kuma lallai ba ta zo ba ne dan ta yi ƙoƙarin bata masa itikafi ko ɗauke hankalinsa daga kan itikafi. Zato mai kyau da mutum zai wa matan annabi cewa shine ba za su yi wannan ba. Fa haddathtu, na yi hira da shi, thumma qultu, thumma qumtu li anqaliba, sai na tashi dan in tafi. Fa qama ma'i li yaqlibani, sai manzo Allah ya tashi tare da ni dan ya dan raka ni. Malamai suka ce wannan a cikin sa ake fahimtar ziya, wato mustahabbancin raka bako idan ya zo, ka dan raka shi waje haka. An tambaye Imam Ahmad bin Hanbal, an ga kana raka bako idan ya zo, kana da hadisi kana sai ba da hadisi kana, amma na tabbatar wannan zai faranta masa rai, sai nake yi dan ya ji daɗi. To amma kaga zaka iya koyan wannan cikin wani hadisi, tunda ta zo zarci sai tashi dan ya raka. Wa kana maskanuha fi baiti Usama bin Zaid, gidanta shine gidan Usama ibn Zaid a yanzu, ba wai a wannan lokacin tana gidan Usama ibn Zaid. A'a, gidanta daga baya ya zama gidan wa? Gidan Usama ibn Zaid. Abinda hadisin ke nufi kenan. Amma ya za a yi matar Annabi ta je gidan Usama ibn Zaid kuma ta zauna? Ma'ana gidanta ne da can, ita kuma bayan rasuwarta kuma gidan ya zama na Usama ibn Zaid, abinda ake nufi kenan. Famarra rajulani min al-ansar, waɗansu mutane guda biyu cikin mutanen Madina suka zo suka wuce. Falamma ra'a ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Yayin da suka hangi manzon Allah tare da ita, asra'a fil mashi, sai suka gaggawa wajen tafiya. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah ya ce: ala rislikum, ku tsaya nan inda kuke. Innaha Safiyatu bintu Huyay, kun ganta, Safiya ce yar gidan Huyayyu. Haka manzon Allah ya dan ya kaucewa ka dan ya ijewa kansa tuhuma. Fa qala, sai suka ce: subhanallah ya rasulullah, subhanallah ya manzon Allah, yanzu za mu maka zaton kana tare ne da wata mata ba taka ba. Fa qala, sai manzo Allah ce: inna shaytana yajri min ibni adama majra dami. Shaytan yana zirga zirga a jikin dan adam duk inda jini ke zirga zirga. To kaga wannan shine nassin hadisi riwayan Bukhari da Muslim da yake nuna yiwuwar aljani ya shiga jikin dan adam. Tun daga shi yajri min ibni adama majra dami, inda duk kasan jini na kaiwa jikin dan adam, wato shaytan na shiga ke, aljani na shiga. Wa inni khiftu an yaqdhifa fi qulubikuma sharra, na ji tsoron ya jefa sharri a cikin zukatan, shi yasa ne maza in kawar da wannan. Aw qala shay'an, ko ya jefa wani abu cikin zukatan. Malamai suka ce wannan shine abin da ke nuna mutum yayi ƙoƙarin ya nisanci wuraren tuhuma. Dukkan wata magana da za ta jawo maka tuhuma, ko aiki da zai jawo maka tuhuma, ko zama a wuri da zai jawo maka tuhuma, ko taron ka da wani ko wanci da zai jawo maka tuhuma, mutum ya ƙoƙarin nisanta su dan ya kawarwa da kansa tuhuma. Wa fi riwayatin, aw wata riwaya, annaha ja'at tazuru, ta zo ne ta kawo masa ziyara, fi itikafihi, a cikin itikafin da yake, fil masjid, a masallaci, fil ashr al awakhir min Ramadan, a goman ƙarshe na Ramadan. Fa tahaddathat indahu sa'atan thumma qamat, ta zauna a wajen sa dan lokaci sannan ta tashi za ta. Sa'a a nan ba lallai ba ne ya zanto ya kai minti 60 irin yadda sa'a a larabcin yau yake minti 60. Dan zama dan kankanin zama, sannan ta tashi ta tafi. Dan kalibu, dan ta juya ta tafi gida. Fa qama an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ma'aha yaqlibuha, manzo Allah ya tashi dan ya raka ta, hatta idza balagat babul masjid, har sai lokacin sai isa ƙofar masallaci, inda babi Ummi Salma, daidai ƙofar gidan Ummu Salma, thumma zakarahu bi ma'anahu, ya ce sannan sai ga waɗansu mutum guda biyu, sannan sai suka yi gaggawa za su tafi, sannan sai manzo Allah ya ce ku tsaya, sannan sai suka ce subhanallah, sannan sai ya ce musu kaza, ma'ana ya ci gaba da ambaton hadisin zuwa ƙarshe. To tunda wannan hadisin ƙarshe ne, bari mu karanta ma yu'khadhu min hadis. Farko, mashru'iyatul itikaf. Itikafi shari'a ne, la siyama fil ashr al awakhir min Ramadan, musamman a goma ƙarshen Ramadan. Ko a yau kaga dama zaka shiga itikafi, ba wanda zai hana ka. Ya halatta a dukkan kwanakin shekara, sai dai mustahabbancin sa a cikin goman ƙarshen Ramadan ya fi ƙarfi. Na biyu, annal hadisata al yasira la tunafi al itikaf. Dan wani abu da zai faru a cikin itikafi baya rusa itikafi. Dan gashi matarsa ta zo ta tattauna da shi kan wani abu, sannan kuma ta koma gida, hakan kuma bai rushe masa itikafi. Khususan li maslaha, musamman in abin ya zanto dan wani gyara ko dan wani amfani. Ka mu'anasatil ahli, kamar wato ɗauke kewa ga iyali, shuru bata gan shi ba kwana 10 sai baya nan, ta zo masallaci, ya yi tambaye ta yaya kwana biyu, ya yara, ina fatan da gidan lafiya, ta faɗa abin da za ta faɗa, ko kuma na neman shawara wajen kaza, kuma ta juya ta. Shikenan, wannan mu'anasa ne na iyalinka dan ka sa musu inasi, ka ɗauke musu kewa. Na biyu, wa fihi husnu khuluqihi wa lutfihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na nuna kyakkyawan halin manzon Allah da tattausan hali da yake da shi. Iz anasa, domin ya dan ɗauke mata kewa. Thumma qama li yushayyi'aha ila baitiha, sannan ita shi zai raka ta gidanta. Wa kaza yanbaghi an yatahalla almuslimuna bi misli hadhihi al-akhlaq an-nabawiyyah al-karima. Irin haka ya kamata musulmai su yi kwalliya da irin waɗannan halaye na annabi, halaye masu girma. Mutum ya zanto mai tausayi ga iyalinsa, mai tausasa mu'amalar su. Wa fihi annahu yanbaghi an yuzila al-insanu ma yalhaquhu min tuhuma. Kuma a cikin hadisin ya kamata a ce dan adam ya kawar wa kansa duk abin da zai iya biyo bayan tuhuma, li alla yuzanna bihi shay'un huwa bari'un, dan kar a munna zato gare shi dangane da abin da shi ko ya barranta gabarin sa, bari'un min. Ayyan baki taharrus mimma yusabbibu tuhuma, ya kamata mutum ya nesanta kansa daga duk abin da zai jawo tuhuma. Na biyar, anna shaytan lahu qudratun wa tamakkunun qawiyyun min igwa'i bani adam. Lalle shaytan yana da kudura, yana da dama mai ƙarfi game da halakar da dan adam. Wa huwa yajri minhum majra dami, duk inda jini ke kai kawo a cikin dan adam shaytan na bi. Qala Ibn Daqiq al-Eid: wa hadha muta'akkadun fi haqqi al-ulama wa man yuqtada bihim. To kuma wannan kai kawo din da shaytan ke da shi da shiga cikin dan adam dan jefa masa mummunan tunani ko dan sa shi a aikata wani aiki na barna, Ya fi karfafuwa ma game da malamai da sauran mutane da ake koyi da su. Dan shi shedan yana ganin idan ya halakar da malami ɗaya, to ba shi kaɗai zai halaka ba, mutane da dama za su halaka. Amma dan ya halakar da wani mutum gama garin mutum shi kaɗai, shi kaɗai ya tafi. Amma malami ko duk yadda ya lalace, akwai waɗanda za su bi shi, ko dai waɗanda soyayya za ta sa su ki ganin laifinsa, ko kuma waɗanda kiyayya za ta sa ɗan laifin ya sa kuma sun rabu da shi, ba sa sauraron alkhairinsa. Shi ko ba da za ka samu wani mutum wankakke 100%. Shi yasa ake cewa kafal mar'a nubulan an tu'adda ma'ayib. Ya ishi mutum alfahari idan za a iya kidaya laifinsa. Ai babban matsala a ce laifinka sun fi ƙarfin a kidaya, amma matuƙar za a kidayawa mutumin kirki ne sai dai kaza, ba dai ba kenan. Duk abin da aka yi shiru ya zo mai kirki. Ai wannan mutumin abin tafiya ne, abokin tafiya ne, mutumin kirki ne sai dai kaza da kaza da kaza. In dai ba su wuce yatsun hannu ba, ai abokin tafiya ne. Ai illa shine tun kana lissafi har ka kasa lissafi. To wannan idan zaka da shi? Babu inda zaka da shi. To amma shaidan yana da wannan illar saboda ya san idan mutum na gari ne abun koyi cikin jama'a, waɗansu ko dai su bi shi a makance, ko da yayi kuskure ba sa ganin kuskurensa, kaga sai su halaka da wannan ɓangaren. Waɗansu kuma kuskuren da zai guda ɗaya ya sa su manta da rinjayen alkhairinsa, su cire shi daga cikin fayil ɗinsu, kwata-kwata ba sa tare da shi. Kaga su ma shaidan ya shiga tsakaninsu da wannan malamin kenan, ta yadda sun daina sauraron alkhairin da ke fitowa daga bakinsa saboda tasirin kuskurensa ɗaya ko kuskurensa biyu ko uku. Wannan dole ne sai mun yi hattara game da wannan sosai game da malamanmu, sawa'un manya, na tsaka-tsakiya, na ƙasa. Duk wanda aka ce malami, kada ka ɗauka dan ya zama malami daga nan ya zama masumi. Zai iya daidai, zai iya kuskure. In ka fahimci zai iya daidai, zai iya kuskure, kaga ba za ka bi shi akan kuskurensa ba, sai dai akan abin da yayi ɗaya kenan. Sannan dan yayi kuskuren nan baya sa kai kuma ka ji daga nan ka rabu da shi gaba ɗaya. Dan ina zaka je ka nemi wanda baya kuskure kuma in ka rabu da wannan? Shi yasa yan bid'ar da suka ɗauki bid'a su shine a samu wanda shi 100% daidai yake, baya kuskure. To na farko, ko sun tafi da wanda baya kuskuren, sun ana ta tafiya, su ne kawai bai wa kuskuren ba, yana yi wa Allah kuskure ko yana yi wa wani kuskure, su kaɗai ne musu ba, ai shi kaɗai ne, ai shi kaɗai ne, ai daga shi shi kenan. Rana ɗaya idan ya yi kuskuren, sai ce a to ai shi ma ya lalace, sai su ajiye shi gefe guda, sai su yi mai, sai su ɗauko wani. Ana nan ana nan, shi ma da an yi tafiya zai yi kuskure, sai su ajiye shi gefe guda. To shi yasa sai bid'a da ita kaɗai ce, sai ta rabu gida biyu, sai ta rabu gida kaza, har sai ta rabu gida ba iyaka, saboda asalin ta jahilci da son zuciya ke shiga ciki. Zuciya tana da buƙatar dole sai kaza nake so ko bana son kaza. Sannan kuma jahilci na yawa mutum dan adam jagoranci, to mutum ya riga ya shiga uku kenan, ya lalace. Shi yasa kowane mutum zaka gina mu'amala da shi, ka gina mu'amala akan cewa bil adama ne shi, zai iya daidai, zai iya kuskure. Yanzu abin da yake nema a wurinsa me ya furin jaye? Duk mutumin da alkhairin sa ya furin jaye, zan tafi da shi akan haka. Zan yi ƙoƙarin nesanta kurakuransa, in tafi akan abin da ya tafi na daidai dinsa. An ga Imam Malik ibn Anas a wajen wani malami tun daga safe har azhar baya rubuta komai. Sai ya ka je makaranta ba a ganka da exercise kana ɗaukar lecture ba? Yace ba malamin hadisi ba ne, duk abin da zai faɗa na hadisi daga mawdu'i sai da'ifi. Sai to me kai ka wajen? Yace yana da kyakkyawar mu'amala, kuma ya iya magana da yake jan hankalin mutane, sai na tsaya dan in koyi wannan. Amma hadisi ko na bar masa kayan sa, na je in koya a wani wuri. Wa fihi shafaqatun nabi sallallahu alaihi wa sallam ala ummati. Kuma wannan yana nuna annabi yana da jin kai shi wannan hadisi game da al'ummar. Fa innahu ya'lamu min zahir al-hal anna rajulain lam yadhunna shay'an. A zahirin al'amari ya san waɗannan mutane guda biyu ba su yi mummunan zato ba. Wa innama alima kaida shaytani shadid, amma ya san kaidin shaytan wanda yake nan tsanani. Fa khafa alaihi ma an yuwaswisa lahuma bi shay'in, sai ya tsoron kashe shaytan ya jefa masa waswasi a cikin zukatansu, ya kunu sababa halakihima, ya zanto san halaka a sanadiyar wannan waswasin. Da haka sai ya dakatar da su don ya cire musu wannan. Qala ba'd ulama, waɗansu malamai suka ce ومنه ينبغي للحاكم أن يبين للمحكوم عليه وجه الحكم إذا كان خافيا عليه نفيا للتهمة. Da haka ya dace ga dukkan alkali a kotu, bayan ya yanke wa mutum hukunci na a ɗaure shi, a yanke masa hannu, a yi masa bulala, a yi masa tara, to ya masa bayanin yaya aka yi ya zama laifin, kuma dan me aka yi masa wannan hukumar, dan ka kawar masa kan ya tafi a zuci kan cewa ka zalunce shi. To ya kamata alkali a kotu ya yi bayani. Tun da ayar Qur'ani ce kaga abin nan da kai ba wai ina kinka ba ne ba, aya ce ta Alqur'ani ta ce kaza, hadisi na manzon Allah ce kaza, doka ta ce kaza, kaza ya ce kaza, kaza ya ce kaza, kai bayani.
Ina ba ta fahimta. Idan penal code sai kake magana, penal code ce ta ce ai maka kaza, ni ba ni ba ne ne maka kaza. Kaga tunda ba ni, wato ba ni na kashe zoman ba, sai aka bani. To me na laifi a ciki ne da aka bani? Ka san shi zomo baya fushi da makashin sa sai mai rataya, dan shi mai rataya kunnuwa yake rikewa ya ratayo haka. Shi yasa zomo ke jin haushin sa sama da wanda ya kashe shi, haka suka ce. قال بعض العلماء: ومنه ينبغي للحاكم أن يبين للمحكوم عليه وجه الحكم إذا كان خافيا عليه نفيا للتهمة. Na takwas, جواز خلوة المعتكف بزوجه ومحادثتها. Ashe ya halatta mai itikafi yake banta da matarsa kuma ya mata magana. Idza lam yusir zalika shahawatahu almunafiyata fi munafiyata lil-itikaf, idan hakan bai motsa sha'awarsa ba irin sha'awar da ta iya rushe itikafi. Na tara, qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce: wa fil hadisi dalilun ala hujumi khawatir ash-shaytan ala an-nafs. A cikin wannan hadisi mun fahimci cewa ashe dukkan wani tunani na shaitan, mummunan tunani da zai faɗan adam, ya kamata a kaiwa wannan tunanin farmaki, a yi maza a kawar da shi. Dai idan ka ƙyale shi na dan gani sai ya faɗa. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayani a cikin wannan littafin sa, na manta ko dai Tariqul Hijratain babu sa'adatai ne ko Miftahu Darus Sa'ada ko kuma cikin Al-Fawaid, na manta, yake cewa asalin tunani da khatira ce min al-khawatir. Khatira dan abin da ke girmawa akan zuciya. Yace to idan mummunan tunani dan girma a zuciyarka, yi maza ka ture shi. Yace idan ka ƙyale shi ya samu wurin zama, sai ya tashi daga khatira, wato sai ya zanto irada, nufi. Da tunani ne kawai, yanzu kuma ka fara nufin bari in yi kaza. Idan baka kawar da shi ba da kan irada, zai kai har zuwa ga at-tasmim ko al-azaim. Al-azima kuma shine nufin da yafi irada. Daga nan gurin sai ya zanto at-tasmim, shine zuciya ta makance, dole sai na yi. Da haka da mummunan tunani ya zo, sai mutum ya ƙoƙarin ya jefar da shi ko ya shagaltar da kansa da wannan ko ya isti'aza. Shi sa Allah ce: wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Idan wani mummunan tunani ya zo maka daga shaytan, yi masa kai isti'aza, to sai ka ga ya kau. Amma idan ka baiwa zuciyarka dama ta fada tunani akai abin, sai abin ya zama ya kai matsayin da ba za ka iya ture shi ba. Dan haka ya ce: wa ma kana min zalika ghairu maqdurun ala dafihi la yu'akhadhu bihi. Irin rasuwar tunani da zai zo a cikin zuciya wanda baya dadewa ya kau, wanda dan adam baya iya hana kansa wannan, ba a kama dan adam da wannan a matsayin laifi. Sai ya tashi daga khatira ya zama irada, ko daga irada ya zama azima, ko daga azima ya zama at-tasmim. An gane ko? Wa huwa musammimun ala an yaf'ala kaza, to kaga ya zama mummunan abu. Abin da yasa ba a kawo mutum da tunani da zai gifta a zuciyarsa, dan Allah ce: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Qala Sanani, al-Imam Sanani mai littafin Subul Salam ya ce: al-wasawisu tatruku al-qalba, waswasi yakan kwankwasa murfin zuciya ne. Fa in istarsala al-abdu ma'aha, idan mutum ya dan bayar da dama ga irin wannan waswasin, qadatu ila shakki, sai shakka kuma ta zo wa dan adam. Wa in qata'aha bi dhikri wal isti'azati zahabatan, idan yayi ƙoƙarin yanke wannan shakka din ta hanyar zikiri ko ta hanyar isti'aza, sai ga ya ci nasarar abin ya kauda gare shi. Wato dai malamai na tarbiyya, ina nufin tarbiyya ta addinin musulunci, suna da kyakkyawan bayanai waɗanda suke da ɗan adam zai mu'amalanci zuciyarsa ko kare bari ta yi tana sharri da yawa, ko in ta tana yi zai kawar mata. Musamman Ibn al-Qayyim a cikin littafin Al-Fawaid, dan ƙaramin littafi ne haka kuma guda ɗaya, yana da maganganu waɗanda suke masu kyau waɗanda za su tarbiyyanci ɗan adam akan hali na gari, ko a cikin littafin Bada'ul Fawaid, ko kuma wanda suke kira Hujjatul Islam, wato Muhammad al-Ghazali a cikin littafin Ihya Ulumuddin. To shi dai shi illar littafin Ihya Ulumuddin, wato akwai alkhairi akwai sharri a ciki, wanda ba ɗalibin ilimin da zai iya bambancewa ba sai je wajen nemo alkhairi ya fada cikin waɗansu bidiyoyi, tunda ya yi shi a lokacin yana cikin bid'a. To amma ka samu littafi da ya yi magana akan yadda mutum zai gyara zuciyarsa, ya kawar da dattin shirka, dattin hasada, dattin girman kai, dattin al'ijabu bin nafs, dattin hikidu, mugun nufi, kulli. Wato yayi maganganu masu tsafta sosai da sosai wanda dan adam zai gyara zuciyarsa. Daga nan gudun sai Professor Muhammad Qutb a cikin littafin sa Manhajut Tarbiyyah al-Islamiyya, Manhajut Tarbiyya al-Islamiyya. Wannan littafin yana da matuƙar kyau sosai da sosai, kusan mutum da ya rubuta shi da bayani irin na zamani, ya karanta menene ake kira psychology a turance a ilimin boko, kuma ya san wannan abin a musulunci, Da haka sai ya dora shi gaba ɗaya akan sikelin Qur'ani da hadisi. Abin gwanin ban kai, tunda mutum ne da Allah ya sa yake da fahimta mai kyau game da Alqur'ani, da abin idan ya kawo sai ka ga ya nemo aya da zai rafaka da shi. Yana da ƙoƙari sosai. Ina da sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Gobe za mu tashi akan babul hajji idan Allah ya. Wassalamu alaikum. Cikin goman farko na Zulhijja gaba ɗayansu. Hadisi ya tabbata daga Hafsa bint Umar, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace ababe guda huɗu Annabi bai taɓa barin su ba: azumin ranar Ashura, wato 10 ga watan 1 na Muharram kenan, da azumin guda uku a kowane wata, da kuma azumin goman farko na Zulhijja, da kuma raka'atan al-fajr. Yace waɗannan ababen guda huɗu Annabi bai taɓa barin su ba. Imam Nawawi ya ce ko shakka babu wannan hadisi ya inganta, sai dai kuma dole mu fahimci cewa tana nufin kaso mafi yawa na goman farko din, tunda idan an ce goman farko gaba ɗaya kenan zai azumi ranar sallah, wanda kuma manzo Allah da kansa ya hana azumi ranar sallah. A shi kenan kwanaki 9 mutum na iya azanta su, dogaro da wannan hadisi na Hafsa. Har Imam Nawawi ke cewa wato mustahabbi ne, kuma mustahabbin mai ƙarfin gaske. Waɗansu malamai suka ce ko da ba ka azumce su gaba ɗaya ba, ka azumci waɗansu kwanakin, amma dai cikin waɗanda za ka azumta lallai ya zanto cewa akwai ranar Arfa, tun da yana kankare zunubi shekara 2 kamar yadda manzo Allah bayyana cikin hadisi. Idan mutum ya azumci Litinin da Alhamis da ranar Arfa, ko ya azumin Annabi Dawud, kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman, kuma ya hada da ranar Arfa, lallai ya samu riba mai yawa cikin waɗannan kwanaki na goma farko na Zulhijja. Amma ranar sallah kam bil ijma mutum ba zai azumi. Sannan mutum zai yawaita kabarbari a ciki kamar yadda hadisi ya nuna, fa akthiru fi inna min at-takbir wa tahlil wa tahmid. Wannan kabarbari kamar yadda aka ji daga bakin sahabbai: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Wato na farko dai Allahu akbar, Allahu akbar, wato kabbara guda biyu, la ilaha illallah guda ɗaya, Allahu akbar, Allahu akbar guda biyu, sannan walillahi alhamd a ƙarshe kenan. Ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, wato kabbara guda uku ka cike da kabira na gare. Wannan duk an ji daga cikin ayyukan sahabbai. Ko mutum na iya a kowane lokaci, ko dare ko rana, sannan ko musamman a bayan salloli na farilla. Wato ba wai ya tafi ranar sallah da kwanaki uku da kira ayyamu tashriki ba, a tun daga ranar farko na Zulhijja har ya zuwa faduwar rana a ranar 13 ga wata, dole ne kun kabbara ne bisa ga zance mafi inganci, kuma kamar yadda dalilai na shari'a suka nuna da maza Allah ce fa aksiru bihi min at-takbir wa ta'min wa ta'min. Na'am, a bayyane, a bayyane mutum zai, kawai mutum ba zai cikin jam'i ba ne ba shi da mutane, kowa zai shi kadai ne. Na'am. Eh. Wallahi dai ni dai yanzu kaga kar ka jefa da cikin abubuwa, ban san yadda mutum zai ba. Ni dai abin da na imani da shi Arfa guda ɗaya ce. Babu Arfa a Maiduguri, babu ita a Kano, babu ita a Abuja. Arfan nan tana ta inda Arfa take a ƙasar Saudiya. Kuma ranar da alhazai suka je suka tsaya a can, wannan ita ce ranar Arfa a wurin Allah, a wurin manzon Allah. Shi kenan mu za ta kare. Wannan ya ce yana iya raɗawa ɗansa suna Ibrahim al-Khalil ko Muhammad al-Khalil. Idan kana nufin daraja ta sunan Khalil, bai halatta ba. Na kayi taskiya kuma ka neman masa abin da ba zai taɓa samu ba. Tunda matsayi ne na mutum biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Amma idan Khalil din kawai anta taksuru bihi mujarrad al-alamiyya, kawai alam ne tsantsa Khalil, in ka sa masa Khalil ba kai laifi ba. Amma in kana nufin ma'anar da ka ji a cikin darasi da muka ambata
Ta cewa khalil ga abin da yake nufi kuma wannan ma'anar kake nufi, to bai halatta ba. Dan ba wanda zai samu wannan matsayin duk duniya sai mutum guda biyan da suka riga suka samu.